Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na fassarar mafarki tare da babban malami fasihi a fagen fassarar mafarki, Malam Muhammad Awwal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, domin amsa ɗimbin tambayoyin da kuke aiko mana da su daga sassa daban-daban na faɗin duniya, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Akarmakallahu, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, za ku iya bibiyar wannan shiri na fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sannan za ku iya bibiyar wannan shiri namu na fassarar mafarki a YouTube ɗinmu da Facebook da Instagram mai suna Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da ɗimbin tambayoyinku masu ma'ana, suna da cikakken adireshi domin mu san daga ina saƙon naku yake. Akarmakallahu, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Tambaya ta farko ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Hannafi a unguwar Hotoro a Kanon Dabo. Ya ce yana mana fatan alheri, yana kuma jin daɗin wannan shiri saboda yadda muke ba wa al'umma gudunmawa. Mu ma muna godiya. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin harbin bindiga.
A Sha Gani Anabulsi ya fassara mafarkin harbin bindiga a cikin littafin sa Taɗiru, yake cewa duk wanda ya ga an harbe shi da bindiga, idan ta kama shi za a mai ƙazafi, mutane za su yarda. Amma idan aka harbe shi ba ta kama shi ba, za a mai ƙazafi, mutane ba za su yarda da wannan ƙazafin ba. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga Katsina ta Dukko ɗakin kara daga wajen Ruƙayya. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin buɗaɗɗen littafi.
A Shafir Gani Anabulsi ya fassara mafarkin buɗaɗɗen littafi, yake cewa idan ka ga littafi buɗaɗɗe kuma akwai rubutu a ciki, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, kasuwanci ko aikin gwamnati ko na kamfani, yanayin yadda ɗan adam yake ko jinsinsa, ta haka wannan mafarkin za a iya fassara shi. Idan misali muƙaddara mutum ya ga buɗaɗɗen littafi kuma shekarunsa sun haura 60, tunda Annabi ya ce 60 au 70, to mai yiwuwa gadonsa za a ci, sai ya zama kitaban mafaruda, littafi abun faranta, kamar gado kenan, kamar yadda nassin Qur'ani ya zo da shi. Idan mutum ya ga buɗaɗɗen littafi shekarunsa ƙasa da 60 ne, kamar 50 zuwa ƙasa, to mai yiwuwa alkhairi ne ta inda yake zato. Idan kuma ya ga rufaffen littafi, mafarkai guda uku ne: da mafarkin gida rufaffe, da mafarkin ɗaki rufaffe, da mafarkin littafi rufaffe, duka wannan alkhairi ne ta inda ba a zato. Wani ma a fassara suka ce har da ƙwai wanda yake ba a fasa shi ba amma dafaffe, shi ma alkhairi ne ta inda ba a zato. Saboda haka mafarkin littafi buɗaɗɗe gaskiya alkhairi ne a mafi yawan fassarorin da ake, sai dai in mutum ya shekara sama da 50, ya tafi 60 can, ya tafi 70, kuma ba ya da lafiya, to mai yiwuwa gadon shi za a ci. Allah shi ke da sani.
Masha Allah. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Safiyanu Mani Shawu.
Shawu.
Shawu. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin mage. Mutum ya ga ya yi mafarkin kyanwa mage.
Eh, kyanwa, eh. A Shabir Gani Anabulsi ya fassara mafarkin mage, kyanwa kenan. Suna kiranta hirratu da Larabci. Ita mage tana da tafsiri da babi mai faɗi mai bayani da yawa a cikin littafin Taɗiru. Idan kana yawan mafarkin mage, wannan baya da kyau gaskiya, sai ya zama kamar yadda a Wahid Abdulsalam Bali Almisri ya zo da shi a cikin Wuƙaya, gaskiya wannan alama ne na bibiyar mayu. Amma idan ya zamanto magen kawai ɗan geggewaya ka take, tana shashafa ka kamar yadda al'adar mage take yi, kuma ba tsoron ta kake ji ba, ba matsala. To kuma ba yawaita mafarkin kai ba. Shi kuma wannan wata mace wadda za a iya cewa wa iyazu billahi, kamar wadda ba ta da kamun kai, take bibiya tana son ta shiga cikin lamarinka, kamar karuwa kenan. Saboda haka mutum sai ya kiyaye a ma'amalolinsa da mata wanda ba su da kamun kai, don mai yiwuwa zai samu illa da matsala ta nan. Wasu suka ce a maƙiya ne suka bibiye shi ta hanyar wata mace, suna son su yi mashi illa, saboda haka sai ya kiyaye, mai yiwuwa an bi shi ne za a cutar da shi amma ta hanyar mace. Saboda haka mafarkin mage ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin da yanayin yadda aka yi mafarkin. Amma dai mafi yawa mafarkin mage yana da kyau ta wani ɓangaren. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ita ce menene fassarar mafarkin maciji? Daga Lawai Idau.
Daga Lawai Idau a garin Ɗandume. Yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin saran maciji.
A Shehu Gani Anabulsi ya fassara mafarkin saran maciji a cikin littafin sa Ta'iru. Ya ce idan ka ga maciji ya sare ka, to gaskiya maƙiya ne suke da alaƙa da wannan, maƙiya ne suke yi maka sihiri, kuma sihirin ya fara kama aiki. Idan kai mafarkin maciji babba, maƙiya ne ba su fara cutar da kai ba. Idan kai mafarkin maciji ɗan ƙarami, to mai yiwuwa haihuwa ce za ka yi in kana da aure. In ba ka da aure kuma, in kana da wa mai aure ko ƙane mai aure, mai yiwuwa ƙila ƙaruwa za a samu, haihuwa ne. Amma saran maciji ba ya da kyau a taƙaice, cutarwa ne na maƙiya. Allah shi ke da sani.
To Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ita ce fassarar mafarkin ƙofar gida. Daga Tasi'u a unguwar Brigade a Kanon Dabo. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin ƙofar gida.
Idan kai mafarkin ƙofar gida, ya danganta da yanayin yanda kake. In kana da mace kuma kai mafarkin ƙofar gida, kuma ƙofar gidan tana da kyau, tana da tsari, ta zamanantu, ma'ana ta zamani ce, tana da kyau. To in kana da mace ka riƙe ta da kyau, don mai yiwuwa tana yi maka abubuwa na alkhairi kuma za ta ci gaba da yin haka, kuma ba za ka same ta mai saɓawa ba, sannan kuma aurenta akwai albarka. Kar ka sake ta. Idan kuma kai mafarkin ƙofar gidanka duk ta lalace, ta huhuje, ƙila mai yiwuwa na waje ma zai iya ganin na ciki da sauransu, matarka ba ta da kamun kai. Ka yi sauri ka rabu da ita, don mai yiwuwa ma ba albarka a cikin aurenta. Saboda haka an kawo ƙissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da ya zo ya taho daga ainihin ƙasar Yemen a wani ƙauli ɗin, wani ƙaulin suka ce a ƙasar watan Siriya. Ya taho daga nan ya je ƙasar watan kaman Yasriba wadda ake kira Misra a yanzu. Ya je, da ya je sai ya tadda matar ɗansa ta gaya mai maganganu marasa daɗi da sauransu. Shi ne da zai tafi sai ya ce to idan ya dawo ki ce ya sake ƙofar gidansa. Da ya dawo shikenan yake gaya mashi, yake gaya mata, ya ce ba a yi baƙo ba? Ta ce ai an yi baƙo, gashi gashi yanda muka yi da shi. Shi ne ya ce abin da kika gaya mai bai ji daɗi ba, ya ce in sake ki, don wannan fassara kenan. Malamai na fassara mafarki da suka yi nisa kamar su Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas da sauransu suka ce duk wanda ya yi mafarkin ƙofar gidansa ta cire ta faɗi ƙasa ko kuma ta lalace, lallai aurensa baya da albarka, za a yi ta shan wahala da yunwa da takura da sauransu da yawon gidan haya. Idan ko ka ga ƙofarka ta gyaru ta yi kyau a cikin mafarki, to albarka za a samu ba ƙarami ba a zamantakewar wannan auren. Saboda haka abu ne mai kyau duba da waccan ƙissar da aka kawo. Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta faɗa ƙasar Nijar a garin Yamai daga wajen wata Hajiya Laila. Ta ce tana jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin gina rami sabo. Mutum ya yi mafarkin yana gina sabon rami.
A Shehu Gani Anabulsi ya fassara mafarkin gina sabon rami. Shi ma an yi mai bayani filla-filla da yawa. Idan mutum sana'ar shi ne kamar gini na kamar rijiya ko bohol ko wani abu da yake da alaƙa da gina rami, to fassarar mafarkin shi, wato in yi wannan mafarkin, mafarkin nashi yana da kyau. Amma ba wanda baya da alaƙa da mafarkin gina rami, ko irin masu gina masai ko masu ginin bohol ko masu ginin rijiya ko a'a. Ke zamanto dai irin mu ne wanda ba mu da alaƙa da wannan sana'a, misali sai kai mafarkin kana gina rami amma sabo. Idan ramin ya yi zurfi da yawa, ramin mugunta ne. Idan ramin ya yi zurfi amma kaɗan, shi kuma wannan yana nuna cewa lallai mai yiwuwa ƙila maganar ƙabari ta zo. Mai yiwuwa ƙila cikin dangi ko ‘yan uwa a ji labarin rasuwa. Idan kuma ya zamanto ramin da ka gina shi sai kuma ka ga ya zama tsoho a lokaci ɗaya, shi kuma wannan mai yiwuwa ƙila mugunta ce aka yi maka ko kuma kai ma wani, amma yanzu za ta fara aiki. Allah shi ke da sani akan wannan. Allahu a'lam.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Maiduguri, birnin Shehu, daga wajen wani bawan Allah mai suna Umar Gwange. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin kisan kai.
Na'am. A Shehu Gani Anabulsi ya fassara mafarkin kisan kai. Idan wanda ka kashe ba musulmi ba ne, to yana nuna cewa aka ɗauko ƙissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inda ya yi kisan kai, Allah ya jarabce shi da barin gari, ya sha yunwa da wahalhalu kan hanya, daga baya ya zo ya kiwo na shekara 10, daga baya ya aure ya samu annabta. Duk wanda ya yi mafarki ya ga ya yi kisan kai a cikin mafarki, kuma wanda ya kashe ɗin ba musulmi ba ne, kafiri ne, ko wani wanda ba addinin musulunci yake yi ba. To lallai wannan yana nuna cewa lallai akwai jarabawa da zai shiga a ciki, amma bayanta akwai ɗaukaka. Idan ya ga ya yi kisan kai kuma addinin wanda ka kashe ɗin ɗaya ne, misali kai musulmi ne kuma ka kashe musulmi ɗan uwanka a cikin mafarki. Sai a ɗauko aya da ta zo shi ma dai kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam, inda Allah yake cewa faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum, sai a fassara shi da cewa lallai haƙiƙa wani babban laifi za ka yi mai girma, amma kuma za ka tuba daga baya kuma Allah zai karɓi tubarka. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Alhaji Aliyu a kasuwar Kurmi a Kanon Dabo. Ya ce yana so a fassara mishi fassarar mafarkin ruwan sama. Ya yi mafarkin ana ta ruwan sama.
Ruwan sama, idan kai mafarkin ruwan sama ba mai cutarwa ba, ba irin me ake cewa ambaliyan nan ba, a'a, kawai dai ruwan sama. Gaskiya fassarar nan tana da daɗi. Dan a ce ma yana gabana mai wannan tambayar mafarkin, zan ce sai ya ba da wani abu ma. Saboda yana da daɗi mafarkin, yana nuna yana gab da Allah ya tausaya ma mai wannan mafarkin ta inda baya zato a cikin rayuwarsa. Shi kuma Allah yakan duba me zai ma, in yi ma za ka gamsu an tausaya ma fiye da yadda kake zato. Saboda haka tausayi ne zai zo na Allah a wajen wannan mai mafarkin. Gaskiya abu ne mai daɗi wannan.
Allah ya sa mai mafarkin ruwan sama mai luf-luf. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shirin ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sannan za ku iya bibiyar wannan shiri a YouTube ɗin da Facebook da kuma Instagram na Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana da cikakken suna domin mu san daga ina saƙon yake. Akarmakallahu, bari mu leƙa sashinmu na tallace-tallace domin mu ga a wannan ɓangaren wane saƙo ake ɗauke da shi.
To, alhamdulillah.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallonta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗarta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje da waɗanda ba na gwamnati ba, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Television, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafarta ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Television ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa.
A ga fulawar soyayya, karɓa.
Ni ma ga fulawar soyayya, karɓa.
Aha.
Aha.
Ƙauna ta zantar soyayya kenan.
Na yarda da kai zan zauna shi kenan.
Kin karɓa min soyayya, tsarin kenan.
Karɓa.
Fulawar soyayya.
Duba. A so ba na zamba.
Fulawar soyayya.
Kwaɓa. Ba zan so layin ba.
Fulawar soyayya.
Kai ba. San kai mun saɓa.
Fulawar soyayya.
Hoto za mu yi baby, kusanta da ni da fulawar soyayya. Soyayya. Fulawar soyayya.
Da na kalle ka farin ciki ka tsamani. Tsabar so ne da kai mu
Ado na sama'u.
Tauraruwa TV.
Mai kiɗa ɗan ƙaraban sauti.
Tashar Tauraruwa TV.
Ga mu tashar Tauraruwa TV.
Sai Tauraruwa TV.
Mai daɗin kallo kamar fenti.
Sai Tauraruwa TV.
Me kamar zuwa ake aikawa, tabbas tauraruwa ɗaya ce da kun ganta kwa gane.
Tashar Tauraruwa TV.
Tauraruwa ado na sama'u.
Sai Tauraruwa TV.
Kallon kina saka mu nishaɗi.
Tashar Tauraruwa TV.
Mai farin jini Tauraruwa TV, mai haske zamani. Mai farin jini ta wuce zarra, haɗin gani ko a saurara, tauraruwa gidan alkhairi.
Tashar Tauraruwa TV.
Kallon kina cika mini buri.
Sai Tauraruwa TV.
Na bincika ko a tarihi ba kamar ki wannan ƙarni.
Tashar Tauraruwa TV.
Cikin dubu ke ki kai zarra.
Sai Tauraruwa TV.
Hasken kiwa ne hasken fitila.
Tashar Tauraruwa TV.
Faɗakarwa da nishaɗantarwa sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV. Maza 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 shirya mu tafi, ko babu shiri taso mu tafi. Wai dan Allah ina za mu je? Haba malam, kai dai ka tafi. Gidan farin ciki za mu je, Tauraruwa TV za mu je, gidan nishaɗi za mu je, gidan wa'azantarwa mu je. In za ka je kawai zo mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Ka jira ni yanzu zan zo mu je.
Sai Tauraruwa TV.
Har da matata za mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Da abokaina za mu je, da matata za mu je, tauraruwa lokacin ki ne.
Tashar Tauraruwa TV. Sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV.
Masha Allah, barkanmu da dawowa. Akramakallahu, bari mu leƙa mu ga tambayar mu ta gaba ta fito daga jihar Katsina ta Dukko ɗakin Kara, daga wajen wata baiwa Allah mai suna Habiba.
Na'am.
Ta ce tana mana fatan alheri, tana kuma jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki. Mu ma muna miki fatan alheri tare da dukkanin mutanen Katsina. Sannan ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin aljanna.
Na'am. A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin aljanna a cikin littafinsa Taɗiri, ya ce duk wanda ya mafarkin aljanna, me yiwuwa akwai wani aiki da ya ko ya sani ko bai sani ba, wanda wannan aikin yana nuna mai wajabcin shiga aljanna dalilin wannan aikin. Me yiwuwa ƙila akwai wani aiki da ta yi, saboda laihi da aikin alkhairi ba a rena su. Me yiwuwa in za ka iya yin wani aikin alkhairi wanda ba ka zaton Allah ya karɓa, kuma yana iya karɓar shi, kuma dalilin wannan aikin a cewa kai ɗan aljanna ne. Da yawa misalai irin wannan sun zo da yawa. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Ubale Mai Gana. Ya ce yana so a yi mishi, ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin haihuwar 'yan biyu, tagwaye kenan.
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin 'yan biyu da ake kiransu tau'amain da Larabci, wanda muka duba Kamus, Minjik, Ma'jam Rasul da Risalar Arab ana kiransu tau'amai. Duk wanda ya mafarkin an haifan mashi 'ya'ya 'yan biyu, to nan baya izina da biyu ne, uku ne ko huɗu ne ko sama da haka ma dan ana yi. Kawai dai abin da su malamai muhaƙƙiƙai na wannan fannin suke lura da shi, laulayin da ake samu na ciki kamun a yi haihuwa, shi suke lura da shi. Za a ga mace in tana da ciki, mewa yawan amai, zazzaɓi, kumburin ƙafafu, wata ma aka gwada ta za a ga su hawan jini, ciwon ciki, rashin cin abinci, ciwon mara, me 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 da sauransu. So ga su nan da yawa. Amma da ta haihu da za ka zo bayan kwana 60 za ka iya cewa ba ita ba ne. Su wani gantsarwa duk babu, ta koma ta yi kyau. Saboda haka duk wanda ya yi mafarki an yi mashi haihuwa ta 'ya'ya guda biyu, ana nuna mai gushewar damuwa ne, damuwar in yana da damuwa fiye da ɗaya.
Ba damuwa ɗaya ba, ba biyu ba ma, to duk za su gushe. Saboda kamar yadda wancan damuwa ko matsatsaloli ko a ce kamar rashin lafiya da bayan an haihu suke gushewa, to haka damuwar shi za ta gushe. Ƙila mai yiwuwa yana da talauci ne, zai gushe. Ƙila mai yiwuwa damuwarsa yana kurkuku ne ko wani nashi zai fito. Ƙila damuwarsa rashin lafiya ne, shi ma nan zai samu sauƙi akan rashin lafiyarsa ko a warke. Saboda haka dai Allah ya san shi ya halicci ɗan adam menene damuwarsa, to zai gusar da wannan damuwa. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Umar Mati a garin Shawu a jihar Katsina. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin mutuwa.
An yi maka sallah, an ma wanka, an ma sallah, an kai ka maƙabarta, kuma ba ka da aure, aure za ka yi. Saboda aure da mutuwa suna da kamanceceniya, kamar yadda a wasu program namu da suka wuce za a ji irin wannan bayanin na kan mun yi su. Saboda haka in kai mafarkin ka mutu, an maka wanka, an maka sallah, an je an binne ka kuma kana da aure, shi kuma nan zaman kurkuku za ka yi.
Subhanallah.
Idan kai mafarkin ka mutu, an maka wanka, an maka sallah, an je an binne ka, amma kuma akwai matsalar bashi a kanka da sauran wasu laifuffuka, shi kuma wannan abin da yake nunawa zuciyanka ne za ta ƙara mutuwa. Zuciyanka ne za ta mutu, za ka yi ta yin wasu laifuka irin wannan da kai na ɗaukar bashi da damfara da cuta da waye, su ne za ka ci gaba da yi. Kuma a ƙarshe a tai kurkuku dai. Allah sauƙe, Allah shi ke da sane.
To Allah ya tsare mu ya kare mu don alfarma annabi. Tambayar mu ta gaba ta fito daga jihar Maiduguri, birnin Shehu, daga garin Gwange, daga wajen Alhaji Yahaya. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin cin abinci.
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin cin abinci a cikin littafin sa Taɗiru, yake cewa idan kaga kana cin abinci a mafarki, musamman a ce abincin nan lafiyayyen abinci ne, farin ciki za a gamu da shi. Haka 'ya'yan itatuwa an ga kana cin shi ma farin ciki ne. Cin abincin da ba a so, ya zamanto abincin ƙwace kai kake ci, shine wannan baya da kyau. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu kusan ta ƙarshe, daga ita sai mu rufe tabarmar shirin. Na ga tana da ma'ana shi sa na ɗan zaƙulo ta. Daga wajen Kabiru Umar daga jihar Taraba. Ya ce yana yawan yin mafarkin shugaban ƙasa. Yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin shugaban ƙasa.
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin shugaban ƙasa a cikin littafin sa Taɗiru, yake cewa duk wanda ya mafarkin shugaban ƙasa ɗaukaka zai samu. Ko wani wanda yake kusa da gwamnati sosai, ma'ana yake kusa da shugaban ƙasa kamar mataimaki. To nan dai ɗaukaka zai samu, wadda ya danganta da yanayin shi mai mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, da yanayin kasuwancinsa ko aikin gwamnati ko na kamfani. Ta haka za a iya nuna cewa ɗaukaka za ta kai ƙima kaza ko daraja kaza. Allah shi ke da sani.
Masha Allah. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a tashar Tauraruwa TV a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shirin ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na rana. Za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana, suna da cikakken adireshi domin Malam ya fassara muku. Akarmakallahu, wane lokaci ne idan mutum ya yi mafarki, mafarkin yake tabbata?
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkai, wato ya fassara lokuta ko ya yi bayani akan lokutan da mafarkai sukan tabbata. Misali yanzu mutum ya yi mafarki kamar misali farkon dare, yana iya tabbata shekara 20, amma idan mutum yana yin abubuwan da za a ambata kamar yawan salloli na filfilin dare, girmama na sama, tausayin na ƙasa, yawan sadaka, yawan kyauta, yin gaskiya, riƙe amana, cin halak, abubuwa dai wanda suke ɗabi'o'i ne na Annabi alaihi salatu wasalam kuma suna kusantar da bawa da Allah da wuri. To sai ya zama maimakon shekara 20 cikin wata 20 ma ya tabbata. Idan kai mafarki tsakiyar dare, shi kuma cikin shekara 10 yake tabbata, amma idan kana abin da muka ambata, mai yiwuwa cikin wata 10 zai iya tabbata. Idan kai mafarki ka yi shi da asuba, shi kuma wannan yana tabbata cikin shekara 7. Idan kana yin abin da muka ambata, mai yiwuwa cikin shekara 3 ma yana iya tabbata. Idan kai mafarki da rana, shekara 3 ne. Idan kana yin abin da aka ambata a baya, cikin wata 3 zai iya tabbata. Idan kai mafarki tsakanin ƙarfe 2 zuwa 4, shine baccin ƙailula da ake yi, shi kuma wannan cikin kwana 90, wata 3 Yana iya tabbata. Idan kuma kana yin abin da muka ambata cikin kwana 3, awa 72 kenan ko, zai iya tabbata wannan mafarkin. Akwai kuma bayin Allah da Allah yake yi wanda su kuma duk abin da suke gani shi ke tabbata. Ya zo a cikin Bukhari, Kitabu Ta'bir Ru'ya, babi na 92, aka ce juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. Idan kai mafarki kaga ya tabbata kwabo da kwabo, to wannan yana nuna cewa matsayi da ka samu kamar a kasa daraja ko matsayi na annabta ne 46, ka samu kashi ɗaya. Saboda wannan matsayi ne tsakanin Allah da bawa. Ko wannan shugaban ƙasan da muke da shi, mai girma Tinubu, a ce duk abin da zai nan da gobe ko jibi ka sani, ai ba ƙaramin kujera kake da shi ba. Balle a cikin mulkin Allah, a ce Allah zai abu gobe ko jibi kuma ka san wannan abun an sanar da kai. Ai ba ƙaramin kujera kake da shi a wajen Allah ba.
Gaskiya.
Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata mu faɗi akan lokuta da mafarki yake tabbata. Allahu alam, Allah shi ke da sani.
Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fassarar mafarki na wannan mako a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, sai kuma abokan aiki na da suka dafa wannan shiri ya zo gare ku, Malam Imrana Salisu da Ɗan Lititidin Murtala Kabiru Mandi da Mustapha Shehu, ni da na shirya na gabatar nake cewa bisala.